Cikin fushi mahaifiyar shugaban 'yan bindigar jejin nan wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla ta fito ta tona masa asiri akan inda maɓoyarsa take, inda ta ba wa jami'an sojojin Najeriya muhimman bayanai akan inda yake a ɓoye a dajin Sokoto a gidan kakarsu. Kamar da yadda a yanzu ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ku ji irin gagarumar nasarar da sojojin na Najeriya suka samu bayan sun samu waɗannan bayanan sirri akan maɓoyar Bello Turji Kacalla ɗin. Sai dai kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan fa, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna mana alamar subscriber da kuma alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka domin samun labaran namu a koda yaushe. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan shafi namu mai albarka na Hausa Joy TV. Kamar da yadda a yanzu muna ɗauke da labari ne a dangane da yadda mahaifiyar Bello Turji Kacalla ɗin ta tona mai asiri akan maɓoyar shi, ma'ana dai inda yake a ɓoye a dajin Sokoto, inda mahaifiyar tashi ta tona masa wannan asiri a ɗazu-ɗazu. Labarin ya zo mana ne inda muka samo labarin daga shafin Mikiya da ke kan Facebook, inda shafin Mikiya ta tabbatar da cewa a yanzu haka sojojin Najeriya sun afka zuwa dajin Sokoto domin kama shugaban 'yan bindigar wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla ɗin. To ana tsaka da wannan ne kuma kwatsam sai labari ya zo mana a dangane da irin nasarar da sojojin Najeriya suka samu na kashe manya-manyan kwamandojin Bello Turji Kacalla, Kacalla Sharme da kuma Kacalla Black. Lalle wannan gagarumar nasara ce waɗanda 'yan bindigar dama sun daɗe suna kidnapping da kuma sace-sacen dukiyar mutane da kuma kashe al'ummar da basu ji ba basu gani ba. Sojojin na Najeriya dai a ɗazu-ɗazu suka yi nasarar kama su, sannan kuma a yanzu za mu iya cewa sun hallaka su har lahira. Wannan kuwa a yanzu kun tabbatar da cewa labari ne mai daɗi ga kowa a Najeriya ɗin akan irin wannan nasara ɗin da sojojin na Najeriya suka yi. Haka zalika shugaban 'yan bindigar, bayan mahaifiyar tashi ta ba da bayanan inda yake, to fa lallai rahotanni sun tabbatar da cewa ya gudu daga wannan maɓoya tashi, inda har ma da rahoton ya ƙara mana da cewa ana tunanin Bello Turji Kacalla ɗin, shugaban 'yan bindigar, ya tsallaka ƙasar Nijar fa domin tsira da rayuwar shi daga sharrin waɗannan sojoji na Najeriya ɗin da suke so su ga sun kawo ƙarshen wannan shugaban 'yan bindiga ɗin wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla ɗin. To dai masu kallo da masu sauraro, kamar yadda muka zayyana muku, wannan shine cikakken rahoto da kuma labarin da muke ɗauke da shi a dangane da irin nasarar da sojojin na Najeriya suka samu wajen ganin sun kama shugaban 'yan bindigar jejin wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla ɗin kenan. Amma masu kallo da masu sauraro, kafin mu kai da duk kawo ƙarshen wannan rahoto, shin menene ra'ayinku akan wannan bayanan sirri da mahaifiyar Bello Turji Kacalla ta bayar har ta kai da shugaban 'yan bindigar ya rasa kwamandojinsa guda biyu? Shin a ganin ku zai ɗauki mataki akan wannan abu akan sojojin Najeriya da suka kashe su, ko kuma a'a? Muna so mu ji ra'ayinku a shafinmu na comment section na wannan gida namu mai albarka na Hausa Joy TV. Wannan kenan, masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin a yanzu. Idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Mun gode sosai matuƙa zahiri da ziyartar wannan shafi namu mai albarka na Hausa Joy TV.